A matsayinka na beginner trader, a wani lokacin sai kaga kayi marking inducement ɗinka, kayi marking decisional POI, sannan kayi marking ɗin extreme POI. Sai ga price ya zo ya ɗauki wannan inducement ɗin naka, sannan yayi mitigating wannan decisional POI ɗin naka. Saboda haka immediately kai price yana yin mitigating ɗin decisional POI ɗin naka, sai kai rushing ka ce zaka shiga wannan trade ɗin a higher time frame. Kana shiga wannan trade ɗin, sai ga normally trade ɗinka har ya fara tafiya, amma kuma sai ga ya dawo ya yi stop loss ɗinka, sannan kuma ya je ya mitigating ɗin extreme POI, sannan kuma ya yi dropping zuwa direction ɗinka. To majority hakan yana faruwa ne saboda baka yin aligning ɗin trade ɗinka da lower time frame confirmation. Domin mostly price yana disrespecting ɗin decisional POI. Normally price zai fara yin reacting domin valid zone ne wanda da yawan trader za su ce za su shiga trade a daidai wannan level ɗin. Saboda haka idan aka shiga wannan trade ɗin ba tare da yin aligning da lower time frame confirmation ba, sai ga me price ɗin sai da ya fara tafiya to your direction, amma kuma kaga ya dawo an yi hitting stop loss ɗinka, an yi mitigating extreme POI. Ga kuma wataƙila a lokacin emotion zai saka ka ce maybe price ya ce zai canza direction ne, amma kuma me definitely sai ga wannan price ɗin yayi dropping. To hakan yana faruwa ne saboda rashin sanin yadda za ka yi aligning ɗin trade ɗinka da lower time frame confirmation. To wannan bidiyon insha Allah zan yi bayani ne akan lower time frame confirmation, bi ma'ana smart money concept entry model guda biyu waɗanda ake yin amfani da su, wanda hakan zai taimaka ma sosai da sosai domin kai validity ɗin kowane kalar POI. Immediately idan price ya mitigating wannan POI ɗin, zaka je zuwa lower time frame domin ka ga wannan patterns ɗin. Idan price ya creating maka wannan pattern ɗin like this, to definitely da akwai high probability na cewa wannan POI ɗin naka zai respecting, sannan kuma price zai dropping directly. So wannan shine zai kasance part 13 na wannan free smart money concept course din a cikin harshen Hausa. A wannan bidiyon kuma insha Allah za mu yi bayani ne akan entry confirmation. So idan wannan ne farkon ziyartar ka channel din mu, kada ka manta da ka duba kasan wannan bidiyon ka danna mana alamar nan, wato subscribe, sannan ka danna alamar ƙarawa. Hakan yana da muhimmanci sosai da sosai. Sannan please and please ka duba comment section din wannan bidiyon ka rubuta "true SMC". Hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku bidiyo masu amfani irin wannan. Sannan hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai wajen ci gaba da kawo wannan course din step by step. So ba tare da ɓata lokaci mu shiga cikin wannan bidiyon. Hello guys, barka da wannan lokaci. A wannan part ɗin insha Allah za mu yi bayani ne akan entry model, bi ma'ana entry confirmation ɗin da muke dubawa a lower time frame. So kamar yadda kuke gani, to me personally ina yin amfani da entry confirmation guda biyu, ina yin amfani da change of character with inducement da kuma change of character without inducement. So menene abin da kake buƙata? Abin da kake buƙata shine, misali a higher time frame, idan ya kasance market ta yi mitigating ɗin higher time frame POI ɗinka, misali bayan kasuwa ta ɗauki inducement a higher time frame ɗinka, sannan kuma kana da decisional POI ko kuma extreme POI. Idan kasuwa ta yi mitigating either decisional POI ɗinka ko kuma extreme POI ɗinka, ba wai kawai zaka shiga trade bane kai tsaye, zaka je lower time frame domin ka samu confirmation. So wannan shine confirmation ɗin da muke yin amfani da shi. Abin da kake buƙata ya kasance bayan kasuwa ta yi mitigating wannan POI ɗin naka, zai iya kasancewa mitigating ta yi, zai iya kasancewa kuma ta yi sweeping ɗin wannan external liquidity ɗin ne gaba ɗaya, bi ma'ana wannan major higher high ɗin ko kuma major lower low ɗin, regardless to direction, misali uptrend ko kuma downtrend. So immediately idan kasuwa ta yi mitigating POI ɗinka, recent valid pullback da kasuwa ta yi creating a wannan leg ɗin da ya yi mitigating POI ɗinka, a wannan dawowan da za ta yi, tana yin breaking ko kuma ta yi sweeping wannan recent valid pullback ɗin, ka samu abin da ake cewa change of character. I know a lot of beginners za su samu confuse a nan, domin mun ce idan kasuwa tana uptrend, for example, idan kasuwa tana uptrend, sannan kuma a nan sai ta dawo ta yi breaking ko kuma ta yi sweeping ɗin recent valid pullback, mun samu abin da muke cewa inducement, domin kamar yadda kuke gani yanzu gashi a nan abin da muka samu shine inducement, sannan kuma kasuwa ta zo ta yi breaking structure. Amma kuma a wannan level ɗin mun ce idan kasuwa ta yi breaking ɗin recent valid pullback, mun samu abin da ake change of character. To dalili shine shi a wannan move ɗin kasuwa ta yi mitigating ɗin higher time frame POI, amma kuma a nan kasuwa ba ta yi mitigating ɗin higher time frame POI ba. So muddin ya kasance kasuwa ba ta yi mitigating ɗin higher time frame POI ba, sannan kuma ta zo ta ɗauki recent valid pullback, wannan ɗaukar da ta yi muna kiran shi da suna inducement. Sannan kuma muna expecting kasuwa za ta ci gaba continuation zuwa uptrend ɗinta ko kuma ta ci gaba da continuation ya zuwa downtrend ɗinta, regardless of direction. Amma kuma muddin kasuwa ta yi mitigating ɗin higher time frame POI, sannan kuma ka je zuwa lower time frame ka tabbatar da wannan mitigation ɗin, to recent valid pullback da kasuwa ta yi creating shine zai yi acting a matsayin change of character. Baka buƙatar sai ka jira wai irin change of character kamar haka a daidai wannan level ɗin, wannan shine change of character ɗinka. No, wannan recent valid pullback wanda kake aiki da shi a matsayin inducement, kasuwa tana yin breaking ɗin shi, mun samu confirmation na cewa mun samu change of character, mun samu CHoCH kenan. Abin da muke jira shine inducement. To a wannan move ɗin da kasuwan nan take a nan, zaka jira misali yanzu daga nan zaka jira kasuwa ta yi creating ɗin inducement, sannan kuma idan kasuwa ta ɗauki wannan inducement ɗin, zaka fara neman entry a ɗaya daga cikin order blocks ɗin da suke cikin Wannan leg ɗin daga daidai nan wajejen zuwa daidai inda kasuwa ta je kafin ɗaukar wannan inducement ɗin. So amma wannan inducement ɗin ba wai lallai sai ya kasance kasuwa ta yi creating ɗin shi bayan ta yi change of character ɗin ba, no. Kun sani cewar for instance market ɗin za ta yi towa something a haka, kamar yadda kuke gani a haka. So normally kasuwa tana yin change of character, recent valid pullback da kasuwa ta yi creating. Idan ta yi creating wannan valid pullback ɗin kafin change of character, to recent one da ta yi creating shine inducement ɗinka. Idan kasuwa ta zo ta ɗauki wannan inducement ɗin, fine. Idan kasuwa ba ta ɗauki wannan inducement ɗin ba, misali duk da cewa kasuwa ta yi creating waɗannan pullbacks ɗin, sannan kuma me kasuwa sai ta ƙara creating wani pullback ɗin. Misali yanzu a nan wajejen, instead of the market ɗin ta taho haka kafin ta bamu change of character, sai ta yi me? Sai ta yi creating kalar wannan loss ɗin kamar yadda kuke gani. So kun ga a daidai wannan level ɗin, ina ne recent valid pullback ɗin mu? Kun ga menene? Yanzu misali a nan kun ga me? Wannan ai high ɗin ya faru ne kafin change of character ko? Saboda haka yanzu wannan level ɗin shine zai kasance inducement ɗin mu kamar yadda kuke gani. Wannan level ɗin shine zai kasance inducement ɗin mu kamar haka. Amma idan ya kasance kasuwa kuma sai ta zo sai ta ƙara creating wani pullback ɗin kamar haka, to wannan inducement ɗin ya tashi daga kan wannan ya koma kan wannan, kamar dai yadda ake yi a higher time frame kamar yadda kuke gani. So normally kasuwa tana ɗaukar inducement ɗinka, za ka jira ta yi mitigating ɗin wani POI ɗinka. Tana yin mitigating wannan POI ɗin, sannan za ka fara preparing ɗin entry. Idan ya kasance kana da POI multiple, misali ya kasance a wannan leg ɗin kana da decisional sannan kuma kana da extreme, so za ka je ka saita stop loss ɗinka ne a daidai inda wannan extreme ɗin ya ƙare, ko kuma for more conservation ka saka shi a saman wannan higher time frame POI ɗin saboda tsaro kamar yadda kuke gani. Sannan kuma za ka yi targeting ɗin trade ɗinka. Bi ma'ana idan har ya kasance wannan level ɗin da kasuwa ta yi breaking, wannan wajen da kuke gani, idan har ya kasance kasuwa ta yi breaking ɗin shi ne with candle body, to fa dole sai ka jira an ɗauki inducement. Ya zama dole sai ka jira an ɗauki inducement. A CHoCH without inducement kuma, wannan scenario ɗin kenan. Abin da za ka yi shine za ka jira kasuwa, for instance a nan baya ta yi mitigating POI ɗinka, za ka jira kasuwa ta baka change of character. Amma kuma shi a wannan level ɗin, instead of kasuwa ta yi breaking wannan zone ɗin da kuke gani, instead of market ta yi breaking a nan wajejen, ta yi breaking wannan level ɗin kamar haka, abin da kasuwa ta yi shine ta yi sweeping ɗin shi. To muddin wannan level ɗin sweeping ɗin shi akai, muddin wannan high ɗin sweeping ɗin shi akai, sannan kuma kasuwa ta zo ta bada wannan change of character, ta yi breaking wannan recent high ɗin, to baka buƙatar sai kasuwa ta yi creating maka wani inducement. Zaka nemi wani POI ɗinka ne daga nan, sannan kuma ka executing trade ɗinka. Bambancin a nan wajen shine shi wannan an samu break ne da candle body close, wannan change of character with inducement ɗin. Shi kuma wannan an samu sweeping ne, bi ma'ana ta yi sweeping wannan high ɗin. Saboda haka tunda ta yi sweeping ɗin wannan high ɗin, hakan yana nuna mana cewa kasuwa ta ɗauki liquidity a daidai wannan level ɗin. So tunda ta ɗauki liquidity, ba ma buƙatar kuma sai ta ƙara ɗaukan mana wani inducement. Amma idan kasuwa ta yi creating ɗin inducement, fine. Kamar misali yanzu market ɗin ta taho something like this, so kaga kenan wannan level ɗin shine zai kasance inducement ɗin, kamar din ba valid POI bane ba a wajejen su. Idan kasuwa ta yi creating ɗin inducement, fine. Idan kasuwa ba ta yi creating inducement ba, za mu iya neman entry ɗinmu ba tare da jiran kasuwa ta yi mana creating wani inducement ba. Amma idan a misali nan wajejen breaking sai sannan kuma kasuwan ta tafi haka, sannan wancan saman breaking, to fa dole sai mun jira kasuwa ta yi creating ɗin wannan inducement ɗin. Kun ga kenan wannan level ɗin zai kasance maka a matsayin inducement kenan, zaka jira kasuwa ta yi inducing wannan level ɗin. So yaya ake yin time frame alignment? Misali idan kana yin amfani da daily time frame a matsayin, kana yin amfani da one day a matsayin higher time frame ɗinka, shine misali yanzu wannan POI ɗin a ce na daily time frame ne, shine higher time frame ɗinka, ka jira an ɗauki inducement, sannan kuma kasuwa ta yi mitigating ɗin POI ɗinka, so one hour shine zai kasance entry confirmation ɗinka. Bi ma'ana a one hour zaka je ka nemi wannan pattern ɗin. Kun gane? Sannan idan 4 hour shine higher time frame ɗinka, 15 minutes shine zai kasance inda zaka nemi entry confirmation ɗinka. Idan one hour shine higher time frame ɗinka, 5 minutes shine zai kasance inda zaka nemi entry confirmation ɗinka. Idan 15 minutes shine higher time frame ɗinka, so 3 minutes ko kuma 1 minute. A 15 minutes, to me personally, ina yin amfani da two time frame ne a wajen trade ɗina. I don't care wani 1 hour, 4, no. Za ga mutane suna confusing kansu, ga mutum yana amfani da daily time frame, 4 hour, 1 hour, 30 minutes, 50. Why? Baba, I just use two time frame, 15 minutes, 3 minutes ko kuma 1 minute. 15 minutes shine inda zan yi bias ɗina. Zan jira a ɗaukar min inducement, sannan kuma a yi min mitigating ɗin 15 minutes POI ko kuma sweep. Ana samun wannan, zan iya komawa 3 minutes ko kuma 1 minute. A nan wajejen abin da yasa na kawo muku su gabaki ɗaya waɗannan shine ka ɗaukar wa kanka. Misali yanzu kai zaka bincika, ka yi backtesting, ka ga su wanne ne yafi aiki a ciki, wanne ne yafi ma aiki. Kun gane? Shi yasa na kawo muku su guda biyu. Da zan iya cewa kawai zan iya zaɓa muku guda ɗaya, no, amma kuma dukansu a nan wajejen suna alaƙance da 15 minutes ne. Saboda haka kai ka je ka yi backtesting ka gani wanne ne yafi ma aiki, shin 3 minutes ɗin ya fi ma aiki ko kuma 1 minute ɗin ya fi ma aiki. Kun gane? So a nan wajejen za ka yi amfani, za ka iya dubawa based on your experience.
Sannan kuma idan kana amfani da 5 minutes shine higher time frame ɗinka, 1 minute shine zai kasance entry confirmation ɗinka. Waɗannan su ne time frame alignment ɗin da yake amfani da su. Sannan kuma a scenario kalar wannan, ga definition ɗin nan, za ku iya tsayawa karanta. In a scenario where POI is very large, after price give you such an inducement, but instead of price to respect the POI above the inducement, it break it and break above the main high. Misali, yanzu a nan wajen idan kuka duba, kasuwa ai ta bada change of character a daidai wannan level ɗin, gashi nan daga nan wajen ko. Bayan ta bada wannan change of character ɗin, menene abin da ya faru? Wannan shine inducement ɗin mu, gashi kamar haka, sannan wannan shine POI ɗin mu kamar yadda kuke gani. To amma menene abin da kasuwa ta yi? Instead of kasuwa ta yi respecting wannan POI ɗin, kasuwa ta yi breaking ɗin shi ne kamar haka. Saboda haka tunda ta yi breaking ɗin shi kamar haka, wannan entry ɗin da ta bada ya zama invalid. Kuna ji? Ya zama invalid. Idan ka shiga trade a nan wajejen, ba wai laifi kai ba, kawai trade ɗin yayi failing ne. Market is an uncertain environment. You have to believe in that. You have to fail sometime and win sometime. Kuna ji? So a nan wajejen wannan ɗinka yayi failing, saboda haka zaka fara neman new entry confirmation. Sannan a nan wajen zaka duba sweeping akai ko breaking akai. Idan sweeping ɗin wannan level ɗin akai, that's fine. Abin da zaka yi shine kawai ka jira kasuwa ta zo wannan level ɗin da kasuwa ta yi creating, shine zai kasance new change of character ɗinka kamar yadda kuke gani. So kasuwa tana yin breaking ɗin shi, mun samu valid change of character. Za mu jira kasuwa ta ɗauki inducement. Bayan ta ɗauka, sannan kuma za mu fara preparing domin mu yi entry kamar yadda kuke gani a wannan scenario ɗin kenan. So sannan kuma ba wai ko da yaushe bane zaka jira kasuwa ta ɗauki inducement a ta je ta mitigating POI ɗinka, domin sometimes price bai cika mitigating POI ba. Kamar yadda kuke gani, idan ka samu kanka irin wannan scenario ɗin, kasuwa ta bada change of character, amma kuma me bayan ta zo kan wannan inducement ɗin, abin da kasuwa ta yi shine ta yi sweeping ɗin shi ne, ta yi creating abu kamar wannan ƴan candlestick ɗin da na zana guda biyun nan kamar yadda kuke gani. Candle na farko ya kasance ya yi sweeping ɗin wannan inducement ɗin ne, sannan kuma candle na gaba da ya zo ya kasance ya yi displacing below ko kuma above, regardless of direction ɗin da kake ciki. Misali, idan a uptrend ne, kaga zai kasance me ta yi sweeping, sannan kuma candle na gaba ya yi displacing kamar yadda kuke gani, me ya yi displacing kamar haka. So in dai ka samu scenario irin wannan, kada ka jira ka ce kasuwa sai ta zo ta yi respecting wannan POI ɗin na sama. No, za ka iya saita trade ɗinka a daidai wannan level ɗin, wannan zone ɗin da kuke gani in this place kamar haka. Za ka jira kasuwa ta yi, za ka zo ka saita trade ɗinka ne a daidai wannan level ɗin instead of ka jira kasuwa ta yi maka respecting wancan POI ɗin, domin a nan wajen mun samu inducement sweep ne a lower time frame. Saboda haka za mu jira kasuwa ta yi mitigating wannan level ɗin. Kuna ji? You don't have to be waiting for price to respect this POI in dai har muka samu scenario kalar wannan. So kamar yadda kuke gani, I hope wannan theory ɗin kun fahimci abin da nake nufi. Saboda haka bari mu je cikin chart domin explaining ɗin komai da komai. Kamar yadda kuke gani yanzu, za mu yi practical example. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, har yanzu kasuwa bata ɗaukar mana inducement ba. A halin yanzu dai wannan shine recent valid pullback ɗin da za mu jira kasuwa ta ɗaukar mana. So kamar yadda kuke gani, the market is moving. Bari in saka shi ya zama ya ɗan yi very fast. So kamar yadda kuke gani yanzu a daidai wannan level ɗin, wannan level ɗin ya dawo shine next inducement ɗinmu kamar yadda kuke gani. So yanzu idan kuka duba, market ta ɗauki wannan inducement ɗin. Saboda haka yanzu wannan low ɗin ya zama shine next break of structure ɗinmu. So yanzu a daidai wannan level ɗin, kun ga kenan daga daidai wancan high ɗin zuwa wannan low ɗin, a nan ne inda muke da trading range ɗinmu. Bi ma'ana dai a daidai wannan level ɗin, a nan ne inda za mu nemi trade ɗinmu kamar yadda kuke gani, daga wannan saman zuwa wannan ƙasan. Saboda haka yanzu abin da za mu yi shine za mu yi marking ɗin POI ɗinmu da muke jira kasuwa ta yi mana mitigating ɗin shi kamar yadda kuke gani yanzu. So a nan wajejen ina ne muke da valid POI? Idan ku duba a nan wajejen, muna da wani valid order block a daidai wannan level ɗin, amma wannan order block ɗin is already been mitigated, saboda haka ba za mu yi amfani da shi ba. So yanzu a daidai nan wajejen, bayan wannan order block ɗin, muna da wannan order flow ɗin kamar yadda kuke gani yanzu, ga ta wannan order flow ɗin. Idan ku duba yanzu wannan level ɗin da kuke gani yanzu haka, market ɗin tana tafiya something around like this kamar yadda kuke gani yanzu haka. So wannan shine last buying momentum before wannan sell move ɗin kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu wannan shine order flow ɗinmu kamar haka. So a nan wajejen kun ga kasuwa ta yi mitigating ɗin shi ko? Saboda haka za mu jira mu ga menene abin da price yayi. So immediately a nan wajejen kasuwa tana yin mitigating ɗin shi, za mu koma zuwa lower time frame. Kamar yadda kuke gani yanzu ina yin amfani da 5 15 minutes ne, so za mu iya komawa 3 minutes ko kuma 1 minute. Duk inda muka samu valid entry za mu iya amfani da shi kamar yadda kuke gani. So yanzu a daidai wannan level ɗin, idan ku duba, har yanzu kasuwa ba ta yi creating wani pullback daga daidai nan wajejen ba. Kada ka ce za ka yi underestimating ɗin wannan level ɗin ko kuma wannan level ɗin a matsayin valid pullback, domin duka ba valid pullback ba ne ba. Domin idan ku duba, high da lows ɗin waɗannan candle ɗin are still protected. So a nan wajejen inda muke da valid pullback shine wannan level ɗin kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan daga nan. Saboda haka in dai har ba wai kasuwa Ta yi mana creating abu kalar wannan bane. Misali yanzu anan ta koma ta yi breaking wannan high ɗin, shine za mu yi amfani da wannan level ɗin. Amma muddin kasuwa ba ta yi haka ba, dole sai mun jira kasuwa ta zo ta yi breaking ɗin wannan level ɗin sannan muka samu confirmation. Duk da cewar hakan yana kusa da BOS ɗinmu ne, amma kuma wannan shine ƙa'ida, shine dokan da muke amfani da shi. Saboda haka yanzu wannan level ɗin shine change of character ɗinmu kamar yadda kuke gani. Za mu jira kasuwa ta zo ta yi breaking wannan level ɗin, ko dai ta yi sweeping ko dai ta yi breaking kamar yadda kuke gani yanzu. So a nan wajen za mu playing price mu gani what price is going to do. So idan ku duba yanzu market ɗin gashi ne yanzu ta zo ta yi breaking kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajen mun samu abin da mun samu me? Mun samu change of character ko? Abu na gaba da zamu duba, sai mu gani a daidai wannan level ɗin, last level da kasuwa ta yi breaking, shin breaking ta ko kuma sweeping ta yi? Idan ku duba yanzu, normally wannan shine zai kasance last level kamar yadda kuke gani, sannan kuma breaking ta, duk da cewar ya kasance shi wannan candle ɗin sweep ne, amma kuma idan ku duba candle na gaba ya zo ya yi breaking above it. Saboda haka a wannan confirmation ɗin muna buƙatar inducement kamar yadda kuke gani. So yanzu a wannan level ɗin ina ne inducement? Kun ga saɓanin scenario ɗin da muka zana, yanzu market ɗin a haka ta zo, kun gane? Ba wai kawai ta taho bane. Kun ga me? Yanzu a daidai wannan level ɗin, wannan inducement ɗin namu is sitting around this place. So yanzu a nan wajejen idan ya kasance market ɗin ta zo wannan high ɗin da kuke gani yanzu, sorry, wannan high ɗin shine zai kasance mana inducement kamar yadda kuke gani, ba wai na farkon ba, na farkon ba inducement bane kamar yadda kuke gani, domin har yanzu ba a ɗauki candle high ba kamar yadda kuke gani, kawai ta yi making equal highs ne. Saboda haka yanzu wannan level ɗin shine inducement ɗinmu kamar haka. Sannan ina ne POI ɗinmu na farko? Wannan order block ɗin ita ce POI ɗinmu ta farko kamar haka. Za mu fara yin amfani da ita kamar yadda kuke gani. Although complete order flow ɗin ma is not being mitigated, za mu yi amfani da order flow ɗin gaba ɗaya. Sannan me? Muna da extreme guda ɗaya daga daidai nan sama, ko ba haka ba? So ita ma za mu iya zuwa mu marking ɗinta. Duk wanda price ya mana respecting, fine, kamar yadda kuke gani. So yanzu a daidai wannan level ɗin za mu iya zuwa mu saita trade ɗinmu a daidai wannan level ɗin, sannan za mu iya saka stop loss ɗinmu a daidai wannan level ɗin kamar yadda kuke gani, ko kuma za mu iya jira kasuwa ta yi mana mitigating. Amma dai wannan a shawarce ka shiga trade ɗinka a daidai wannan level ɗin, domin ba wai lallai kasuwa ta zo ta yi mitigating wannan extreme ɗin ba, tunda har ta yi mitigating ɗin higher time frame POI kamar yadda kuke gani. Kawai dai a nan wajejen ka tabbatar da stop loss ɗinka ya yi sama da dai wannan level ɗin, ka saka shi ɗan sama kaɗan domin ya kasance mai wajen ya zama very very protected kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajejen nan shine zai kasance target ɗinmu kamar haka. Kun ga me? Muna da a trade ɗinmu zai kasance 1 ratio 250, 1 ratio 2 kamar yadda kuke gani, 1 ratio 2.53. So a nan wajejen this is a very very good risk to reward. So a nan wajen me za mu jira? Za mu jira kasuwa ta yi mana mitigating wannan level ɗin kamar yadda kuke gani. So a nan wajen menene abin da ya faru? Kasuwa ta yi mitigating wannan level ɗin, ta ɗauki inducement. Bayan ta ɗauki inducement, sannan kuma trade ɗin ya yi triggering. So wataƙila trade ɗin daga daidai nan wajejen zai iya reversing ya je direct zuwa take profit ɗinmu, ko kuma ya kasance kasuwar za ta zo ta ɗauki wannan extreme POI ɗin kamar yadda kuke gani. So duk wanda kasuwa ta yi respecting, mu dai muna nan kamar yadda kuke gani. So it's not necessary wai kasuwa za ta yi respecting wannan decisional ne, it's not necessary wai kasuwa za ta yi respecting ɗin shi kamar yadda kuke gani. So a nan wajejen za mu jira mu ga menene abin da price zai yi. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajen, in ku duba gashi nan price ɗin ya yi dropping very sharply kamar yadda kuke gani yanzu. So idan ku duba menene abin da ya faru a daidai wannan level ɗin, kun ga menene a daidai wannan level ɗin? Kun ga me? Kasuwa ba ta zo ta yi respecting ɗin wannan extreme ɗin ba, amma me? Ta yi respecting ɗin wannan decisional ɗin a daidai nan wajen, sannan kuma price ɗin ya yi dropping. Kun ga wannan shine perfect example na change of character with inducement kamar yadda kuke gani, domin wannan level ɗin da yake nan sama, wannan level ɗin da kuke gani, breaking ɗin shi akai. So tunda breaking ɗin shi akai, kun ga kenan ba za mu ce wai za mu zo mu shiga trade a daidai wannan level ɗin ba. Misali yanzu ana kawai mu zo mu marking ɗin wannan level ɗin a ce wai za mu shiga trade, kun ga da tuni ma mun riga da mun yi hitting stop loss kamar yadda kuke gani. Saboda haka dole sai ka jira kasuwa ta ɗauki wannan inducement. Sannan kuma a nan wajejen idan ka duba ba inducement bane ba. Idan ku duba mai wajen nan gaba ɗaya ta yi making something equals ne, so they are not inducements. Guys, kamar yadda kuke gani a wannan scenario ɗin kuma, idan ku duba yanzu, for instance, mun samu another break of structure. So abu na gaba da zamu yi a nan wajejen shine, a matsayinka na smart money trader, normally zaka zo kai marking ɗin wannan level ɗinka, shine ka san zai kasance a matsayin change of character ɗinka. Like idan market ta zo ta yi breaking wannan level ɗin, muna expecting price zai dropping down ne kamar yadda kuke gani. Hakan yana nufin wannan level ɗin shine zai kasance trading range low ɗinmu kamar yadda kuke gani. Means what? This market is in an uptrend. Wancan na baku downtrend example ne. So a daidai wannan level ɗin a nan ina ne zai kasance inducement ɗinmu? Kamar yadda kuke gani, wannan level ɗin shine zai kasance inducement ɗinmu kamar haka. Gashi daga daidai wannan level ɗin kamar yadda kuke gani, shine zai kasance inducement ɗinmu kamar yadda kuke gani. Although za ka iya marking ɗin wannan level ɗin da yake nan sama, sai dai wannan level ɗin to me gaskiya ba zan ɗauke shi ba saboda it's look like invalid sweep to me. Kun gane? Ba wai invalid ba ne ba, kawai dai Kowa da akwai abin da yake mai aiki, kun gane? Shi yasa ba za ka taɓa ji ina kushe wani strategy ba, because I believe in that every strategy work in this market. Everyone has his own view, everyone has his own perspective, so you have to just focus on yourself and your strategy kamar yadda kuke gani. So a daidai wannan level ɗin, wannan shine zai kasance inducement ɗinmu. Za mu jira mu gani idan kasuwa ta ɗauki wannan inducement ɗin. Idan ku duba yanzu, market ta ɗaukar mana wannan inducement ɗin, gashi. Saboda haka yanzu wannan level ɗin ya zama shine break of structure ɗinmu, sannan kuma ya zama shine zai kasance trading range high ɗinmu. Saboda haka yanzu daga wannan low ɗin zuwa wannan high ɗin, a nan ne inda za mu nemi entry ɗinmu. Abu na farko da za mu yi shine za mu yi marking ɗin POI. So kamar yadda kuke gani, ba wai order block ɗin ba, ita kanta order flow ɗin is not mitigated kamar yadda kuke gani. Wannan daga daidai wannan level ɗin zuwa nan shine zai kasance valid order flow ɗinmu. Idan kuma order block ne, za mu yi amfani da wannan last red candle ɗin, ba wai green candle ɗin ba, domin green candle ɗin inside bar ne. Idan ku duba shi ma last red candle ɗin, za ku ga cewa ya yi attaching da fair value gap kamar yadda kuke gani. Let me zoom, a bari in yi muku zooming kamar yadda kuke gani. So normally idan ku duba, price ɗin ya taho ne from this place. Idan ku duba daga nan, sannan anan ya fara creating ɗin wannan pullback ɗin, sannan pullback ɗin shine ya kai har zuwa wannan waje. Saboda haka wannan level ɗin zuwa nan ƙarshen nan shine zai kasance last selling momentum ɗinmu kafin a samu wannan buy move ɗin zuwa sama. Saboda haka kuma complete order flow ɗin is not being mitigated. Sannan kuma wannan candle ɗin na ƙarshe, jan candle ɗin nan, shine zai kasance mana order block, sannan order block ɗin ma is not being mitigated yet. Saboda haka me a nan wajejen price ya yi mitigating mana wannan POI ɗin, kun gane? So abu na gaba da zamu yi shine zamu fara preparing domin mu yi entry ɗin wannan trade ɗin, kuna ji? So a nan wajejen, amma kun san wannan decisional ne, muna da extreme, wanda extreme ɗin namu is sitting somewhere around, no, not this place, na yi making wani mistake a nan. Wannan shine zai kasance lowest point na market, kun gane? So kuma kenan a nan wajejen ma ba mu da wani valid POI wanda ba a yi mitigating ɗin shi ba daga daidai nan ƙasan nan. Gabaki ɗayan su dai a yi mitigated. Wannan order block ɗin is been mitigated kamar yadda kuke gani, is been mitigated like this. Sannan wannan order block ɗin ma is been mitigated by this one. So da haka a nan wajejen ba mu da wani valid POI ɗin da ya rage. POI ɗin mu guda ɗaya ne, shine wannan. Kun ga me? A nan zan ƙara samun ma ƙarin wani confidence ɗin na shiga trade a daidai wannan level ɗin. So a wannan level ɗin, in na ga dama zan iya zuwa lower time frame kai tsaye, but zan ɗan jira mu gani kasuwa za ta yi rejection, saboda me? Yanayin move ɗin ya taho very aggressive. Za mu jira next candle. So idan ku duba, next candle ya taho da ƙarfin shi, hakan yana nuna wannan POI ɗin is very good. So da haka za mu je zuwa lower time frame, which is 3 minutes, tunda muna yin amfani da 15 minutes ne kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, a ƙa'ida ina ne zai kasance mana change of character? Kun ga menene? Kada kai marking ɗin nan domin inside bar ne. Wannan level ɗin shine zai kasance change of character ɗin, saboda haka shi za ka yi marking, kun gane? So shine zai kasance mana valid change of character ɗinmu. So za mu jira kasuwa ta yi breaking ɗin shi, ko dai ya kasance market ɗin ta taho like this hakan, sannan kuma ta yi breaking ɗin shi, ko kuma ya kasance market ɗin ta koma ta yi breaking wannan low ɗin. Idan ta yi breaking wannan low ɗin, kun ga kenan change of character ɗinmu zai iya dawowa sama sama kaɗan kamar yadda kuke gani yanzu haka. So a nan wajejen menene abin da ya faru? Kafin kasuwa ta je kan wannan change of character ɗin, ta zo ta yi sweeping ɗin wannan low ɗin, kuma har yanzu dai muna cikin POI ne. Saboda haka yanzu a nan wajejen kun ga mun samu liquidity sweep. Hakan yana nuna za mu iya samun change of character without inducement confirmation kamar yadda kuke gani. So me za mu yi a nan wajejen? Za mu jira mu ga menene abin da market zai yi. So a nan wajejen ma idan kuka duba, wannan level ɗin shine zai kasance mana change of character kamar yadda kuke gani yanzu. So we are going to wait for the market to do what it is going to do. So a nan wajejen kamar yadda kuke gani, za mu jira mu ga what market is going to do like this. So a nan wajejen idan ku duba yanzu, ga market ɗin nan ta yi dropping. So a nan wajejen kun ga menene? A irin wannan entry ɗin kun ga ba ma buƙatar inducement, saboda wannan level ɗin ai mai sweeping ɗin shi aka. Idan ku duba daga nan, ai sweeping aka samu ko? So tunda sweeping aka samu, ba ma buƙatar mu jira inducement. Ina ne first order flow ɗinmu? Wannan ita ce order flow ɗin da za mu yi amfani da shi kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan daga nan wajejen. Idan kuma ba order flow ɗin ba, za mu yi amfani da order block. To amma tunda order flow ɗin is not mitigated, za mu yi amfani da ita. Dole sai ka koya wa idonka ganin yadda za ka yi marking order flow. Normally idan ku duba anan, price ya fara tahowa ne daga nan, sannan an samu valid pullback a nan, sannan price ya ƙara tahowa, an ƙara samun wani valid pullback ɗin a nan kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu a daidai wannan move ɗin, so kamar yadda kuke gani, wannan ɗan move ɗin da kuke gani shine gaba ɗaya complete order flow ɗinmu, da shi za mu yi. So kamar yadda kuke gani yanzu a daidai wannan level ɗin, wannan shine zai kasance POI ɗinmu, kuma I don't think muna da wani POI ɗin a ƙasa wanda za mu yi amfani da shi. So a nan wajen menene abin da za mu yi? Kawai za mu zo mu saita trade ɗinmu ne a daidai wannan level ɗin kamar yadda kuke gani. Stop loss ɗinmu can be somewhere around ƙarshen daidai wannan level ɗin ko kuma zuwa wannan level ɗin, ya danganta da inda ka ga dama ka sa shi. Ko a nan ɗin ka sa shi, ba mu da matsala, saboda ba mu da wani POI ɗin da ya wuce wannan. Hakan yana nufin idan price ya breaking wannan POI ɗin, gaba ɗaya trade ɗin ya zama invalid kenan.
Sannan ina zai kasance target ɗinmu? Target ɗinmu zai kasance somewhere around this place, kamar yadda kuke gani yanzu. So kamar yadda kuke gani yanzu, anan zamu jira price ya zo ya mana mitigating kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani yanzu, za mu jira mu gani price zai mana mitigating wannan level ɗin. So idan kuka duba ne, apparently kawai mun yi missing wannan trade ɗin ne kamar yadda kuke gani yanzu. Mun yi missing domin kuka duba, price saura kaɗan ya zo ya mana mitigating wannan POI ɗin kamar yadda kuke gani, amma price bai zo ya yi mitigating wannan POI ɗin ba. Saboda haka wannan trade ɗin kawai mun yi missing ɗin shi ne, but it is a very very good trade kamar yadda kuke gani yanzu a daidai wannan level ɗin. So ana samun irin haka, wata rana kai missing, wata rana kai winning, wata rana kuma kai losing. So kamar yadda kuke gani, wannan shine zai kasance ƙarshen wannan bidiyon. A nan ne inda za mu tsaya kamar yadda kuke gani. Kawai dai you have to kai ko dai kai screenshot ɗin waɗannan abubuwan, ko kuma ka rubuta a littafi, ko kuma dai ka san dai yadda za ka yi domin kai cramming ɗinsu. To sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Allah ya sa mu dace, yan uwa.
To yan uwa, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun amfana. Kar ku manta da ku share nasa ga yan uwa domin su ma su amfana. Sannan idan kana kallon wannan bidiyon har zuwa wannan gaɓar, har zuwa wannan step ɗin, to ka duba comment section ɗin wannan bidiyon ka rubuta mana yes. Hakan zai sa in fahimci adadin mutanen da suke tsaya su kalli bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin su fahimci kowane bayanin da aka yi. So sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Allah ya sa mu dace.